Zuwa garin Lagos, bayan mun tattauna da bangarori daban-daban na sarakunan mu masu wakiltar al'ummar mu a wannan jiha ta garin Lagos, yanzu kuma ga mu a wannan babban fada na mai girma na mai martaba Sarkin Zabarmawa, Alhaji Aliyu Abubakar, wanda yana ɗaya daga cikin manyan sarakuna na Afirka da kewaye ga baki ɗaya. Amma masu kallo da sauraro, za ku ƙara jin sunan mai martaba sarki daga bakin sa. Ranka daɗe, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko, sunana Aliyu Abubakar Zarmakwai, mana sarki kenan ga Hausa, Zabarma kuma suna ce Zarmakwai, jihohin yamma, 17 State of Nigeria.
Kallo da sauraro za su so su ji ɗan takaitaccen tarihinka da kuma yadda ma aka samu wannan sarauta.
To, na farko dai sarautan ga mun fara shi ne daga anguwan Idi-Araba, Mushin Local Government, Lagos. Daga nan aka zo aka ba mu kuma sarauta na Lagos State. Daga nan kuma irin ayyukan da suke ga muna yi da sauransu da ƙoƙarin da muke yi, aka zo kuma aka ba mu appointment na jihohi 17. Har yanzu dai muna nan muna ƙoƙari. Dalilin karɓan wannan sarauta shine kuma da Zabarmawanmu duk inda suke sai ka ga Bazabarme yana lablaɓe. To, a yanzu dai insha Allah mun gode Allah, duk inda ka je ka ce Bazabarme, ba wanda zai ce maka akwai Bazabarme a Najeriya ne. Da ni asali na ne ɗan Kebbi ne, a Kebbi kuma Suru Local Government, ƙaramin hukuma Aljannare Bani Goro. A taƙaice dai yanzu muna da hakimai da muka naɗa na jihohi daban-daban da kuma cikin local governor na Lagos da ƙauyukan Lagos da su Ogun State, state daban-daban dai, ba inda ba mu naɗa hakimai ba don su wakilce al'ummanmu gaba ɗaya, kuma don su koya zaman lafiya, su zauna lafiya da makwabta. Shi yasa muke kira gare su, duk inda kake zama, to ka tabbatar cewa ka zauna da makwabtanka lafiya, ka zauna da su kuma cikin ruwan sanyi. Duk abin da gwamnati baya so ka kiyaye shi, duk abin da gwamnati yake so kuma a yi shi don a samu zaman lafiya. Muna kira kuma gare su, duk wanda ya haifa ɗansa ko jikansa ya yi ƙoƙari ya tusa shi a makaranta, don rashin karatu wani lokaci shi yake kawo mana tikas. Amma in Allah da in dai mun sa Allah gaba, mun ɗaure da kyau, mun tura 'ya'yanmu da jikokinmu da ƙannenmu a makaranta, zaran sun samu ilimi, in Allah da mun samu ci gaba, insha Allah.
Ranka daɗe, a matsayinka na basarake kuma uba ga al'umma kuma ɗan kasuwa, wani irin gudunmuwa a tsawon wannan shekaru aka ba wa al'umma?
To, gudunmuwa da shawaran da zan ba 'yan uwanmu musulmai, musamman masu yin kasuwanci, don mu dukanmu kudancin ga neman abin da za mu ci da za mu sha da za mu taimaka wa marasa ƙarfi shi ya kawo mu. Ina kira gare su dai, in kwastoma ya zo gurinka zai siya kaya ko zai sayar, kar ka bari riban da za ka samu ko wani abu ya rude ka. Abin da muke fuskanta kullum mu, musamman Zabarmawanmu, irin sana'o'in da muke, mun fi ba da ƙarfi a kan ɓangaren gwalagwalai, 18 karat, 22 karat da sauransu, wanda mata suke ado da su. Na biyu kuma inda muka ba da ƙarfi shine kuma sana'an dala. Duka muna yi. To, wani lokaci sai mutum ya zo shagonka ya zauna ya siya kaya a hannunka, kai mai ka ba shi kayanka da receipt da komai, ya yi maka transfer. Bayan watanni sai a je a riƙe maka account, a ce kuɗin ya sato shi daga wani guri. To, saboda gudun haka ina kira ga al'ummanmu musulmai gaba ɗaya, duk wani kwastoman da ya zo shagonka ko ya kira ka a gidansa ko hotel ko wani guri, idan ka je ka yi ƙoƙari ka samu wani detail nashi, ko voters card ko driver license ko national ID card da address nashi da telephone number sa, ka yi record. Saboda gudun irin haka, in abu ya taso ya zo ya zalunce ka, kaga za ka taimaka ma hukumar Najeriya ka samu shaidan da za ka bayar don a zo a gano shi a fiddo maka haccinka.
Ranka daɗe, ka taɓo ɓangaren canjin kuɗin ƙasashen waje. Akwai ƙalubale da ake fuskanta na ba masu zuwa neman canji kuɗi mara kyau. Idan irin haka ya faru, ranka daɗe, a matsayinku na sarakuna, ya kuke maganin wannan abu?
Eh to, kowane lokaci In dai mutum ya zo ya zalunci mutanenmu, idan Allah ya sa an gano su, za mu kama shi mu yi hand over ma hukumar Najeriya. Kowane lokaci muna amfani da polisawa da EFCC, da inda muka ga irin wayannan tikas, za mu yi ƙoƙari mu sa ƙarfi da ƙarfi da yaji mu gano inda mutumin yake, har mu sa Interpol da sauransu a ciki don su yi muna maganin wannan.
Ranka daɗe, kuma ta ɓangaren maganan sana'an gwal akwai ƙalubale da yawa da ake fuskanta wurin wasu, zaka ga ɗin mai gida ne ya ɗauko gwal ɗin maman shi ko dai da sauransu. Ana yawan samun matsaloli a wannan sana'a na gwal. Yaya kuke magance shi ma wannan lamarin?
Ai ƙoƙarin da muke yi yanzu, duk mai sai da gold mun kira meeting a gare su ya zamanto mai ba da receipt. Idan namiji ko mace ya ɗauko kaya ko yaro, ka yi ƙoƙari ka karɓi receipt ɗin, ina ka siya kaya, ina ne, ina ne. Muna ja kunne kuma duk wanda ya kawo kayansa zai sayar, ko da receipt, ka ɗauki number receipt ɗin, ka san mai suna kaza, wane wane, ga kaya ya kawo zai sayar, hannunka ya siya koya. In ba haka ba ne, muna jawo kunnen mutane kar su siya don samun zaman lafiya.
Ranka daɗe, a tsawon shekaru da kai kana mulki a wannan masarauta, wani ci gaba ka kawo wa al'ummanku?
Na farko dai, ci gaban da muka samu sai dai mu ce alhamdulillahi. Don akalla yanzu duk wani gwamnati da ya shigo a nan Lagos State ko wani jihohi, dole za a neme mu, kuma gwamnatin nan ba su manta da mu ba, suna yi da mu. Sannan mun kawo ci gaba ga Zabarmawa musamman. Ina gani ko cikin azumin nan mun samu ci gaba, mun naɗe sarakuna da hakimai daban-daban kusan 64 da muka naɗa. Kaga kuma ci gaba ne a gare mu. Da ina gani ni kaɗai ne a nan ina ta fafutuka, amma yanzu mun samu mun wayar da kan al'umma, musamman Zabarmawa, mun jawo su, mun yi wankan sarauta, mun nuna musu ya ake tafiyan sarauta, me ake so ga al'umma. Idan ka zama shugaba, ka zama mai yin adalci. Ba wai ka amfani da kujeranka ka cutar da marasa ƙarfi ko waɗanda ba su isa ba. Abin da ake so ga sarauta, ko kuma in ce shugabanci, idan ka zama shugaba, ka rufe idonka da kunnenka. Idan ana zaginka kana ji, ka yi kaman baka ji, kana gani, ka yi kaman baka gani ba. Kai dai ka yi ƙoƙari ka san ya za ka yi ka haɗa al'umman Zabarmawa gaba ɗaya. A cikin wannan tafiya shine muka circiro da wani foundation wanda muke kiran Zarmakwai Charitable Foundation. Wannan foundation mun yi shi ne don mu taimaka ma marasa galihu, irin marayu da sauransu da marasa ƙarfi. Shi yasa muka kirkiro wannan ci gaba don mu samu mu taimaka ma al'umman musulmai gaba ɗaya. Za ka ga yaro ya gama karatu ba abin yi. Za ka ga yaro maman shi ya rasu, baban shi ya rasu, yana cikin makaranta ba wanda zai taimaka masa ya karasa makarantansa. Sannan idan ka taimaka mishi, ba mu san iya ina zai tsaya ba. Ko shi ne zai zo ya zama mana shugaba zuwa gaba, ko gwamna, ko sanata, ko wani abu dai, ko likita, ko doctor. Shi yasa muka kirkiro wannan Zarmakwai Charitable Foundation don mu taimaka ma marasa galihu.
Ranka ya daɗe, ya zamantakewan ku yake da al'umman Najeriya? Domin a da akwai na kalma da ake faɗa, Najeriya da Nijar duka ɗaya muke.
Eh, musamman ai mutanen Najeriya da mutanen Nijar gaba ɗaya mun riga an mun zama ɗaya. Duk wani Bahaushe da ka gani a Najeriya yana da ɗan uwa a Nijar. Duk wani Bazabarme da ka gani a Najeriya yana da ɗan uwa a Nijar. Shi yasa lokacin da abubuwan nan sun so su taso, mun ci gaba da addu'o'i, mun sa malamai da shehinnai ko ina da ko ina an raba addu'a, kowa ya dinga yi don Allah ya kawo sauƙi cikin al'amura. Saboda da a ce a kai ma Nijar yaƙi ko wani abu, to kaman dai mun ɗauki wuka ne mun cika ma kanmu. Saboda an riga an zama uwa ɗaya, uba ɗaya.
Ranka daɗe, a daidai wannan gaba wani kira za ka yi gwamnatin jiha da na tarayya?
To, kiran da za mu yi na farko dai, za mu kira ga talakawa su taya shugabanninsu addu'a. A taimake su da addu'a, duk wanda ya zama shugaba yana bukatan addu'a. Kiran da za mu yi musu, su kula da wayanda suke kusa da su don kar su raba su da al'ummansu. Su dinga kallon shawarori da wayanda suke kawowa, wayanda suke kusa da su, wayanda suke kawowa a gare su. Su duba cewa wannan shawaran da wane ya kawo shawara mai kyau ne ko marasa kyau ne. Don ba ma so a tusa su Akan abin da ba kyau. Sannan duk abin da kaga ya zo, irin kamar tsadan mai da sauransu da ake gani, idan an dage da addu'a kuma mun samu waɗanda suke ba daga jihar har ƙololuwa, in dai ana ba su shawara mai kyau, to muna zato in Allah yadda za a samu mafita fiye da abin da ake tunani, insha Allah.
Ranka ya daɗe, akwai ƙalubale da al'umma suke fuskanta a tun lokacin da mai girma shugaban ƙasa na Najeriya janye tallafin farashin man fetur. Sai kayayyaki, kowane irin kaya, farashin sai ya hauhawa a cikin kasuwannin mu gabaki ɗaya. A matsayin ku na sarakuna, iyaya kuke duba ga wannan al'amari?
To, abin da muke dubawa dai lokaci ne. In kuma lokaci ya zo, baya da aka iya, sai dai mu dinga ba su shawara. Duk wanda ya kawo kukansa, iya inda shawaranka zai iya kai, muna zato in Allah da Allah ya ba shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu lafiya da mataimakinsa da duk wani 'yan majalisunsa, Allah ya ƙara musu imani kuma Allah ya ƙara musu tausayin talakawansu. Wannan nauyin da Allah ya ɗora musu, Ubangiji Allah ya sa su sauke lafiya, Allah ya sa su sauke lafiya. Muna taya su addu'a kullum.
Daga ƙarshen, ranka ya daɗe, wani fatan alkhairi za ka yi wa al'ummanka wanda kake jagorancin su, da kuma kira ga 'yan kasuwa akan a sassauta farashin kayayyaki ma ko ma wani iri, da kuma kira ga matasa akan daina mu'amala da miyagun ƙwayoyi?
Kira da zan yi ga 'yan uwana, musamman Zabarmawa da nake jagoranci, ina kira gare su su zamanto masu kula da inda 'ya'yansu suke kwana. Idan kana da yaro, ka san ina ya je ya wuni, ka san ina yake kwana, ƙarfe nawa yake fita ma a gida ko ƙarfe nawa yake dawowa, saboda tarbiyya. Muna kira a gare su kuma su kula da yara, kar su je su cusa kansu cikin kungiyoyi marasa kyau. Sannan 'yan kasuwa kuma, lokaci ya yi wanda duk wani ɗan kasuwa ya sa Allah a ransa. Kar ka je ka siyo kaya ₦100 ka ce sai ka sai da shi 200. Idan ka siya kaya ₦100, Allah ya baka ₦105 ko ₦103, ya kamata ka sayar don a samu sassaucin rayuwa. Sannan kuma ina kira ga al'umman Zabarmawa su haɗa kai, su haɗa kai, su zama masu magana da murya ɗaya. Duk da na sani suna ƙoƙari, amma su ƙara ƙoƙari, saboda duk inda ka ga Bazabarme, sai dai ka ga shoemaker ko kuma gadi ko kuma ɗan canji ko wani ɗan business. Da wuya ka ga Bazabarme an ce an kama shi da sata ko kidnapping ko Boko Haram. Wannan abun alfahari ne wanda duk inda muka je za mu faɗa. Kuma muna nan kowane sati 3, wata-wata, ina tara mutane duk daga nan har jihohi 17, musamman ina fita ziyarar su, ina ja musu kunne, ina gargaɗin su duk inda mutum yake ya zauna lafiya, ya kula da 'yan uwansa da makwabcinsa, ya zauna da su lafiya. Sannan duk state da kake, abin da gwamnatin state ɗin ya ce ka yi, ka yi, abin da aka ce a bari, a bari. Kuma su guji ɗaukar doka a hannu. In mutum ya yi maka abin da ba daidai ba, kar ka ɗauki doka a hannu. Akwai hukuma, akwai shugabannai, akwai sarakuna. Ka gudu da sauri ka je a shiga tsakaninku don a zauna lafiya.
Masu kallo da sauraro, kun ji yanda firanmu ta kasance da mai girma Sarkin Zabarmawa, Alhaji Aliyu Abubakar.